Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jaruma, wanda marubuciya Nafi Umar Aliyu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Kawu Habibu da mamaki da tsoron Allah ya daskarar da shi ya kasa wani motsin kirki. Dan sosai ya ji abin a bazata. Amsar sadakin yayi, nan da nan aka ɗaura auren Ahmad da kuma Aisha akan sadaki ₦50,000 kacal. Nan fa guri ya kacame da addu'a gami da fatan alkhairi. Dan sosai Abban ya burge mutane, musamman waɗanda suka san ƙaddarar dakta ɗin. Yayin da mamaki ya kashe dakta da mahaifin shi, don ba su taɓa ko tunanin faruwar hakan ba. Sai da masallacin ya koma babu kowa, amma dakta ya kasa ko motsin kirki. Don har lokacin jinin jikin shi bai ci gaba da aikin da ya dace ba. Su ko sauran tuni suna can suna sallamar mutane. Tsaye ta miƙe tana dafe ƙirji yayin da jikinta ke ta ƙyarma. Sam tunaninta ba su jiye mata daidai ba. Kai Auwal, me kake cewa ne? Cewar Yaya Safiya. Wallahi da gaske. Yanzun aka gama ɗaura auren Anty Aisha da Dakta, mijin Anty Fati. Duk matan da ke ɗakin sai da suka miƙe saboda tsabar kaɗuwa da razana. Ciki har da maman dakta ɗin. Kafin a samu wanda zai motsa cikin ɗakin, tuni maman ta yanki jiki ta faɗi. Shi kenan ita ma Aishar rasa ta za ta yi. Nan fa mata aka ruɗe, kafin ka ce me hankalin kowa ya tashi. Masu salati na yi, masu kuka na yi. Ina zaune daga can gefe na kife kaina a cikin cinyoyina. Wani irin zazzaɓi na ji ya sauko min a bazata, amma sam babu hawaye cikin idanuna. Ba mu san wanda ya fita ya kira Abba ba, sai gashi ya shigo cikin gidan fuskar shi a washe, sai ka ce bai wani abun da zai tashi hankulan mutane ba. Duk da yana jin nauyin wasu matan domin akwai yayyin mama ɗin cikin ɗakin ga kuma baƙi, amma haka ya sunkuya ya sunkuci maman ya nufi ɗakin shi da ita. Nan ɗin ma bai tsaya a falo ba, ƙuryar shi ya wuce. Kan gado ya shimfiɗe ta kafin ya fara mata firfita da wata jarida da ke gefen gadon shi. Ganin tsawon lokaci shiru kake ji ya sa shi fara jin tsoro. Ya ɗebo ruwa ya shafa mata a fuska, nan ma shiru kake ji. Wani irin mummunar faɗuwar gaba ce ta same shi, kar dai a ce ya kashe ta fa. Makullin mota ya ɗauka ya kuma saɓarta saboda Abba ya fi mama girma nesa ba kusa ba. Sannan ita dama ba ta da jiki, don ko Yaya Salama ta fi ta manyanta. Ita ce babbar ɗiyarta. Tsirarin mutanen da ba su watse ba suka bi Abba da kallo, yayin da mahaifin dakta ɗin ya bazamo yana tambayar lafiya, me ya faru? Ka kwantar da hankalinka, mai ɗaki na ce ta suma, amma ku jira yanzu zan dawo. Komawa ya cikin gida ya kira Yaya Salama, sannan suka nufi asibitin. Sabon abu ne Abba ya yi, domin lamari ne mai wuyar sha'ani da ɗaure kai. Shi yasa sai abin ya zama na magana cikin yinin ranar, sannan tuni wasu sun samu abin watsawa a midiya. Sai dai irin addu'ar da mutane ke ma lamarin dan shi ma abin kallo ne, sannan masu jinjina wa Abban suna da yawa, don wasu kai tsaye suke cewa su ba za su iya hakan ba, musamman da sai da aka ƙara ma labarin gishiri da magi sabida ya fi tafiya. Wani irin fushi mama ta ɗauka da Abban bayan dawowarsu daga asibiti, don har ikirarin bar mishi gidan shi tayi, sai dai tuni mahaifinta ya taka mata birki kan haka. To ba abu an riga an manyanta. Shi dai Abba bai kula ta ba, don dama ya yi tunanin ganin fiye da hakan, dole ya lallaɓa a bar shi, tunda an ce jininta ya hau. Lalurar da ba a taɓa cewa wani na da ita ba tsakanin shi da ita to ya tabbata. Shi ma yanzu da za a auna shi sai an ce yana da shi. Washegari. Ni Alhaji sai in ga a nawa tunanin da ka fara tuntuɓar mamansu kuma ka yi shawara tukunna. Don ka ga hakan yana nema ya zama abin tashin hankali. Kuma ma ka ga shi kanshi Ahmad ɗin ya nuna rashin amincewar shi akan auren nan. Don Allah a yi haƙuri Alhaji, a duba maganata. Kuma ka dubi halin da ita kanta yarinyar za ta shiga. Cewar mahaifin Ahmad ɗin, don shi fa hankalin shi ya gaza kwanciya akan wannan aure. Baban Ahmad kenan. To yarinya dai ɗiyata ce, kuma ina da ikon aurar da ita ga duk wanda ya min. Kuma dole ta yi min biyayya, don haka aure ya ɗauru. Kuma ko kai ba za ka raba shi ba. Don haka mu bi su da addu'a kawai. Ita kuma za ta wuce duk irin fushin da za ta yi, ni dai alfarma ɗaya nake nema shi ne Don Allah ku bar min Aisha ta idasa makarantarta, daga baya sai ta tare idan ya amince ta ci gaba da a gidan shi, shi kenan. Idan kuma bai amince ba to iyalin shi ce dai, amma ba zan hana shi zuwa ganin matar shi ba duk lokacin da ya so kafin ta ƙarasa. Rasa bakin da za su yi godiya suka yi saboda girman al'amarin. Maman kuwa kuka ta saka don ta riga ta saddaƙar da cewa yaronta ba zai kuma samun matar aure ba. Sai ga wannan mai halin salihan bayin ya kuma ba shi auren. A lokacin da ko fita daga raɗaɗin rashin ɗayar babu wanda ya yi. Kama hannun Abban ya riƙe yana kuka amma ya kasa ko buɗe baki balle ya yi magana. Wani abu ne mai shigen nauyi ya danne mishi ƙirji. Kar ka damu Ahmad. Ni dai fata na ka kwantar da hankalinka ka riƙe iyalinka da kyau. Kallon mahaifi nake maka sannan ina tausaya ma halin da kake ciki. Ahmad, inda a ce a yau Aisha za ta rasu kamar yadda Fatima ta rasu, wallahi inda ina da wata sai na baka. Zan dinga jera maka su har sai komai ya zo ƙarshe. To sai ga shi saura Aisha kawai. Idan Allah ya sa kun rayu tare shi kenan. Don hakan nake fata Allah ya muku albarka. Ya sa ma auren albarka sannan ka dinga leƙowa don ku saba da ita don kafin ta tare. Amma fa sai ka yi haƙuri don ba kalar halinsu ɗaya ba. Cikin aminci da ganin mutuncin juna suka rabu yayin da motocin Katsinan suka bar gidan sai ya kuma komawa kamar babu mutane. Don dama yawanci duk na cikin gari ne kuma sun wuce. Zaune muke gaba ɗayanmu Yaya Salame, Yaya Safiya, sai Yaya Maryam, sai ni sai Mama. Cikin mu an rasa wanda zai yi magana saboda damuwa. Babu wanda bai fice daga hayyacin shi ba tsabar damuwa da tashin hankali. Abinci ko ya yi ƙaura daga bakunanmu. Sai dai ruwan tea da muke banka ko da yaushe. Mama, ki yi haƙuri don Allah ki daina fushi da Abba. Ki bari ku fuskanci juna tukunna. Na yi magana ina share ƙwallon idanuna. Aisha ba zan iya ba, na gaji da abin da mahaifinku yake min. Kullum nunawa yake yi ba ni da wani iko a kanku sai shi. Duk da shi ne mahaifinku ni kuma ai ni ce mahaifiyarku. Ni ce nan na sha wahala da ɗawainiyar kula da ku. Don haka na gaji. Sai dai mu zauna a haka tunda baba ya hana ni tafiya gida amma ba zan yadda ba. Wata uwa ce za a yi ma haka ta kau da kai? Ɗiyata ta mutu ko bakwai ba a yi ba sai kawai in ji ya kuma bayar da wadda ta yi saura a gabana. Kuma bayan ya san komai da ke faruwa, ce mishi aka yi na gaji da ganin ku ne, wallahi ko ganin shi ba na son yi. Saura kaɗan in ce na tsane shi. Da wanne yake so in ji? Ta idasa maganar tana sakin kuka mai cin rai. Duk taya ta muke yi saboda tashin hankali. Saɓani babba bai taɓa shiga tsakaninsu ba irin wannan. Kuma kowa ya san halin Abba, irin Abba ne ya kamata a ce ko shawara ya yi da ita. Ba wai ta ji abu ba haka kwatsam. Duk haƙuri muka yi ta bata, ni sam ban damu da halin da zuciyata ke ciki ba. Na fi buƙatar in ga iyayena sun daidaita tukunna. Jawo ni ta jikinta ta rungume tana sauke ajiyar zuciya. Da alama ta fara wucewa tunda ta yi kukan da yawa. A hankali ya lallaɓa ya koma yana murmushi jin mun gama lallashinta. Shi kanshi ya san tana da haƙuri to amma idan ya ce zai yi shawara da ita ya tabbata ba za ta amince ba tunda na Fatiman ma ba wai da son ranta aka yi ba. Sai yamma lis kowacce ta wuce gidanta sai ya kasance daga ni sai mama a gidan sai kuma ƙannena guda biyu maza Sadiq da Umar. Dole kowa ya jawo dauriya amma kewarta na nan liƙe cikin ran kowa. Sam ban jin daɗin ganin yadda har yanzu babu jituwa tsakanin su mama. Don kula da komai nashi ma ta bar min komai na ayyukan gida. Idan ban yi ba to sai dai ya yi da kanshi. So biyu ina yunƙurin yi mata magana amma sai ta tsawatar min akan babu ruwana in zuba musu ido. Aisha, tunda abubuwan da suka faru ba mu samu zama ba, ina so in baki haƙuri akan hukuncin da na yanke ba tare da na tuntuɓe ki ba. Matsawa na kusa da shi tare da ɗora kaina akan cinyoyin shi tare da matse hannuwan shi. Don Allah kar ka yi haka Abba. Kada ka ce za ka yi min haka, kai mahaifina ne. Ba ni da kamar ka duk duniya. Kuma Allah ne ya baka damar zaɓa min mijin da ya dace da ni. Don haka ba sai ka ce komai ba. Babu abin da ke faruwa ba tare da amincewar Ubangiji ba. Komai rubutacce ne don haka tuni na amince da zaɓinka Abbana. Amma Ina neman alfarma ɗaya, Abba. Shafa kaina yake yana kallon cikin idanuna waɗanda ke fitar da hawaye. Kar ki damu. Ko me kike so ki tambaye ni kanki tsaye. Kin ji ko? Abba, ka yi haƙuri ku daidaita da mama. Gidan babu daɗi yanzu kuma har yanzu ba ta jin daɗin jikinta. Share min ƙwallon idanuna ya yi kafin ya ce kar ki damu Aisha. Nema mamanku laifi kuma zan ba ta haƙuri, sai dai kin san na fi ku sanin halinta, shi ya sa na ba ta dama ta ɗan huce tukunna, kin gane ko? Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu za ki yi farin ciki. Allah ya miki albarka ya ji ƙan 'yar uwarki. Bari in kira miki Ahmad ɗin ki gaishe shi don tun da suka koma yake kwance ba lafiya. Sai ki mai sannu banda tsiwa Aisha. Bata jima da fara ringin ba aka ɗauka, da ƙyar na samu na daidaita muryata na sallama. Jin muryar mace ya sa na sauke ajiyar zuciya. Ina yini? Lafiya lau, Aisha ce? Yawu na haɗiye kafin in ce eh, ni ce, ya mai jiki? Jiki alhamdulillah da sauƙi, barci yake yi. Amma idan ya tashi zai kira. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Yayar shi ce Halima. Ajiye wayar na ina sauke numfashi, godiya ne ma Allah da ban fara buga tsakin da na yi niyya ba idan na ɗaga wayar. Katsina. Ashe tun ranar da suka koma yake kwance don jinin shi mugun hawa. Sai da ya kwana 3 a asibiti sannan ya dawo gida da jinyar kwana 2 tsakani. Yaron shi ya rasu shi ma saboda ƙyanda da ya yi. Yanzu Khairat ce kawai ɗiyar shi. Abubuwa sun yi mishi yawa, amma fa yanzu wannan auren shi ne tashin hankalin shi. Ina zai kai Aisha a matsayin mata? Sannan ya san Hafiz na son ta, har yanzu wannan tunanin ne ke kuma cunkushe zuciyar shi. Ya ji ƙirjin shi na suya. Tuni ya koma gida gaban iyayen shi, ya kuma tabbatar da cewa ba zai kuma zama wani gidan shi ba. Ko da Aishan za ta tare, to tabbas sai dai su gyara nan gaban iyayen shi su zauna. Ba zai kuma yin nesa da su ba, duk abin da zai same shi to ya same shi gaban mahaifan shi. Tashin ya kenan daga barci ya buƙaci yin wanka, to kuma Usman da ke taimaka mai baya nan. Dole sai dai yayar shi Hannatu ta kama shi zuwa bayin don gaba ɗaya jikin shi ya gama saki saboda ciwo. Sannu, don Allah ka cire komai a ranka ƙanina. Insha Allahu za ka yi dariya wataran, ka ga jikinka ya ƙi yin sauƙi yanzu. Kana so mu rasa ka ne? Kanshi ya girgiza mata yana zama inda take son zaunar da shi kafin ta haɗa mai ruwan wankan. Yana son yayyin shi da yawa domin maida shi suke kamar baby. Babu ruwansu da girman shi. Ko in cuɗa ka ne? Hararar ta yayi yana turo baki, ficewa ta yi tana dariya. Dama tsokanar shi ta yi niyyar yi. Sai da ta ji motsin ruwa alamun ya fara wankan sannan ta canza mishi zanin gado. Ta ci gaba da gyara ɗakin sai da ta ga komai ya kammalu sannan ta sa mai turaren ƙamshi ta zauna jiran shi.
Dakta, ka gama ne? Idonsa buɗe ƙofar ya kafin ya ce boxer za ki miƙo min in sawa tukunna. Baƙi da baƙar vest ta miƙa mishi, sai da ya saka sannan ya kira ta ta zo ta kama shi. Cikin jin daɗi yake kallon ɗakin, ta gyara ko'ina. Sannan antina, dama ɗakin ya damun wallahi. Sai da ta zaunar da shi kafin ta miƙo mishi cream ya shafa shi ma sama-sama don bai da kuzari ko kaɗan a jikin shi. Kwanciya ya ita kuma ta fita don kawo mishi ko tea ne tunda bai son abinci. Karo suka ci da maman da kuma abokin shi Salim, wanda yau ɗin nan ya dawo daga ƙasar waje bai san komai ba da ke faruwa. Lafiya? Cewar maman tana kallon Hanna ɗin. Ku shiga mama, wanka yayi shine zan kawo mai tea ko Allah zai sa ya sha. Salim, saukar yaushe? Sosa kan shi ya kafin ya ce anti, ko gida ban je ba wallahi, saukar kenan na yau nan dan duk na samu labarin abin da ya faru. To ban ma gama abin da ya kai ni ba na taho. Hankali na ya ƙi kwanciya. Runguma juna suka yi kafin ya koma ya kwanta yana jin wata irin nutsuwa. Ko babu komai aminin shi ya dawo gare shi. Sannu dakta, na ji duk abin da ya faru, don Allah ka ƙara haƙuri, insha Allahu komai ya zo ƙarshe. Dan ni ma akwai binciken da zan fara yanzu. Kai dai ka kwantar da hankalinka ka fahimci duk waɗanda kake tarayya da su. Ta haka ne za ka san waɗanda ke ƙulla maka wannan sharrin insha Allah. Amsa nan, tashi ka amsa ka sha, sai ka sha magani. Kuma wallahi ban san gaddama, ɗazu ma matarka ta kira ka. Har neman ƙwarewa ya da tea ɗin da ya kurɓa saboda yadda ya ji maganar a sama.
Kallonta yake alamun tambaya. Don haka ta watsa hannuwanta. Wallahi da gaske nake, amma da lambar abbansu, don haka idan ka huta sai ka kira ka samu lambar ta. Salim ne ya yi murmushi kafin ya ce, ai anti, insha Allah cikin satin nan ma za mu je garin. Idan ya kuma warwarewa sai mu gano ta da kyau. Oh, ashe ita ma rabon dakta ce. Wallahi yarinyar mace ce. Hararar shi dakta ɗin ya kafin ya ce, ka gama yabonta sai mun je ta maka wanka da ruwa wallahi, don ni wannan yarinyar tsoronta nake ji. Dariya suka saki gaba ɗayansu har da maman da ta kuma shigowa cikin ɗakin. Nan fa suka zauna hira don jikin nashi yau da sauƙi. Wai wane kalar zama za a yi tsakanin dakta da jaruma? Abba, zan je in dubo Zainab, har yanzu kwance take. Jiya muka yi waya na ce zan zo in duba ta. Aisha, ke fa rigimammiya ce wani lokacin. Na gaya miki ba ni ne ke da haƙƙin shige da ficenki ba. Kuma fa kin sani tunda kina da ilimin na, hasali ma ni nan ina cikin ɗalibinki. Kawai kira shi zaki idan kika gaishe shi da jiki sai ki mishi bayani wace ce Zainab, sannan ki tambayi izinin zuwa dubo ta ko. Turo baki ne gaba kafin in tashi gaban shi, ban san me yasa yanzu kullum sai ya kawo abin da zai haɗa ni da shi ba. Shekaran jiya har lambar shi sai da ya sa min a wayata. Ina so in fita har gidan yaya Maryam nake son zuwa amma Abba ya ƙi. Da na tambaya sai ya ce min wai. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.